Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙashi wata sabuwar jita-jita yanzu haka ta waɗe gari yayin da ake zargi haɗe da tabbatar da cewa ma za a iya mamaye yankin da ya kama na gidan gwamnatin Kamaru, wato dai gidan shugaban ƙasar Kamaru, wanda ake ta yaɗa jita-jitar da farfaganda, sai dai kuma yanzu abin yana nema ya zama gaskiya. Wanda ba komai ne abin da ya sa aka zagaye wannan gida aka kewaye shi ba, sai dan dalilin da ya sa waɗansu mutanen suke hange da cewa ai ba komai ba ne, dalilin shine juyin mulki ake so a yi wa shugaban ƙasar Kamarun. Sai dai har yanzu wani babban tabbaci bai auko ba a dangane da tabbatar da hakan, sai dai a waɗansu mutanen suna fassara ƙudurorin sojojin guda biyu ne a dangane da wanda ake hangen cewa zai kasance an fi ba da ƙarfi a ɓangaren ganin cewa juyin mulki za su yi wa shugaban ƙasar Kamar ɗin, duba da yanayin yadda abin ya zama ruwan dare a ƙasashen Afirka. Sai dai ta wani fannin ana hange da ganin cewa lallai babu shakka fa magana da ake ta juyin mulki za su yi wa shugaban ƙasar Kamarun ba haka ba ne, akwai dai ƙudurin da suke so ya aiwatar masu, shi yasa za su yi hakan. To amma dai don jin menene gaskiya al'amari, masu sauraron mu ne da kullum ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa don jin shin a ina ne gizo yake sa ƙarshe ma za a yi mai juyin mulkin ne kamar yadda aka yi wa shugaban ƙasa Bazoum da kuma shugaban ƙasa na Gabon, ko kuma ne me yake faruwa. Kuma Bola Ahmed Tinubu yanzu da ya jiyo wannan kadamin nasu da suka tunkara na cewa za su yi mai juyin mulki, shugaban ƙasar Kamarun zai bari ko kuma ba zai bari ba a matsayinsa na wanda ya tsaya cak tsayin daka wajen hanawa? Hakika wasu majiyoyi masu ƙarfi sun bayyana da cewa sojoji sun zagaye gidan gwamnatin Kamaru, wanda suka tabbatarwa da duniya cewa hakika a wannan lokaci lokaci ne wanda su ma za su kwaci 'yancin su ta ƙarfin bindiga, a dangane da yanayin yadda suke hange da tunanin cewa su ma yana da kyau su yi wa kansu adalci kamar yadda sojojin Afirka suke yi wa kansu adalci ake juyin mulki da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Daga lokacin da aka yi wa shugaban ƙasa Bazoum juyin mulki, daga nan ne aka karya rekod dukkanin wani shugaban ƙasa wanda yake demokaradiyya ce ta bashi mulki, ma'ana dai shugaban ƙasar farar hula. Daga nan ne waɗansu mutanen suka fara ƙudure-ƙudure na wajen ganin cewa su ma sun murƙushe shugabancin ƙasar su inda na demokaradiyya ne, wajen ganin cewa sun ɗora sojoji, hakan zai fiye masu adalci haɗe da kwanciyar hankali. Yanayin yadda ake hango taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasashen Afirka, ake hange da cewa duk da shugabannin ƙasar farar hula ne da ake zaɓe, hakikanin gaskiya ya fara tabbata ta yadda mutane ba su goyi bayan waɗannan shugabannin ƙasar demokuraɗiyya ba, sai dai sukan goyon bayan talakawa da kuma su kansu a sojojin ƙasashen. Lalle babu shakka a wannan lokaci yanzu ne lokacin da ya kamata a ce mutane sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa an dawowa da ƙasashen Afirka martabarsu, irin ƙudurin sojojin kenan na Afirka. Sai dai waɗansu majiyoyi sun bayyana da cewa sojojin dukkanin abin da suke yi ba da yin kansu suke ba, akwai wata ƙasa wacce ta kasance babba ce ta shigo cikin ƙasashen Afirka take ta haɗa wannan abu domin ganin cewa an zauna an yi taware, an kuma yi juyin mulkin dukkanin wata ƙasa da take ƙasa a cikin jerin ƙasashen Afirka. To a yanzu dai haka mun hango shugaban ƙasar Kamarun shi ma yanzu haka tana kan hanya, lalle babu shakka tana ƙasa tana dabo, in ji maganar nan da Hausawa suke yi, yayin da aka tabbatar da cewa shi ma yanzu haka an zagaye shi ana so a yi mai kwacen mulkin ta ƙarfin bindiga. Sai dai a yanzu haka waɗansu mutanen suna hange da tunanin cewa ba lalle ne abin ya yiwuwa ba, duba da yanayin an fitar da labarin tun kafin abin ya faru. Wataƙila wasu ƙasashe za su iya kai mai ɗauki ko kuma zai iya samun mafita a dangane da yanayin yadda yake da basirar gudanar da mulki, to lalle zai iya samun basirar da zai tseratar da kansa. Masu sauraron mu ne da kullum, menene ra'ayinku kuma menene ƙudurinku akan wannan batu? Shin hakan ya faru ko kuma Allah ya kiyaye?